أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Salatu kusufil shamsi. Yau muna 15 ga watan kowanne ko? Ga watan 1, 2025, 15 ga watan 1, ai, ga watan 7, 1446. Haka ne? Salatu kusufi shamsi. Sallar da ake ta kisfewar rana. Ce kaga ai an ce kar ai wa rana sujjada, la tasjudu lil shamsi wala lil qamari wasjudu lillah. Dan haka tunda su ba su cancanta a bauta musu ba, to idan suka kisfe suka samu 'yar matsala, to har sai a roƙi ubangijinsu ya warware wannan matsalar tasu ko? Ba su isa su warware matsalar kansu ba, ko kuwa? To kaga wannan shine fiqihun da Imamu Shafi'i ya zo da shi a cikin Umm na Buwaidi. Da haka tunda ba za a bauta musu ba, ba su cancanta ba, to idan sun game da matsala, sai dai a roƙi ubangijinsu ya warware wannan matsalar ko? Su ba su isa su warware wannan matsalar tasu ba. Da haka sai aka sanya salatu kusufi shamsi, sallar kisfewar rana da wata. Wahiya, ita salatul kusuf sunna ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana ita. An gane ko? Fi haƙƙi kulli mukallafi, a haƙƙin duk wani baligi, a haƙƙin duk wani baligi, zakaran, namiji, au untha, ko mace, namiji ko mace. Kuna gane ko? Wa yustahabbu iqa'uha fil masjidi, an so a aiwatar da ita a masallaci, ba a masallacin idi ba. Domin Asma, Aisha ta rawaito ko Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito, rana ta yi kusufi. Haka Asma binti Umaisin ma ta rawaito cewa rana da ta yi kusufi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yake jan mayafin saƙar, ya zata ma alƙiyama ce za ta tashi. Saboda so ake fa in an taɓa ka ka taɓu, ba in an taɓa ka ka dake ba, ko? Ko ba ga ba ne ba? So ake yi in jinya aka taɓa, aka sama ma, to a ji ka taɓu, ba ka dake ba ko? Kamar yanzu wannan gobarar da ta ƙici ta ƙicin yawa a ƙasa mafi ƙarfi a duniyan nan, in ba Allah ba, ba wanda ya fi ƙarfinta.
Kuma a gari mafi dukiya.
Kuma a garin mafi dukiya, an ce akwai gidan da duk duniya ba gidan da ya kai kuɗi. An ce akwai gidan da gobarar nan ta ƙone duk duniya Ba sama da gidan.
ba sama da gidan.
Amma ta ƙone ƙurmus. To so ake yi Idan Allah ya jaraba ka da wata jinya, to ka san an taɓa ka, ko? Ba ka zama raƙumi ba ko akuya, ba ki san an ɗaure ki ba, ki san an sake ki ba. An ɗaure ta bata san dalili ba, an sake ta bata san dalili ba, ko? To sai Annabi sallallahu ya je ya sa mai yakuwa yana cewa as-salatu jami'a. Da haka aka kira mutane da wannan lafazi. Ya shiga gaba ya ja sallah, sahabbai suna bayansa. Kun gane ko? Aka yi kamar yadda za a ji anan. Wal jam'u laha, da kuma a yi mata jam'i. An gane ko? Wa waqtuha min hillin nafila lizawali. Yace lokacinta shine lokacin da aka halatta yin nafila. Lokacin da aka halatta yin nafila kenan, lokacin da aka haramta yin nafila ba za a yi ta ba. Don haka wannan mazhaba shine idan rana ta yi kusufi, lokacin da rana za ta huɗu ko bayan ta huɗu, lokacin da aka hana sallah, ba za a yi sallah bayan ɗan jima. Amma wasu malaman suna ganin kowanne lokaci za a yi sallah. Da haka kamar Shafi'i, abu waiɗi abin da yake kenan. Ita wannan sallah ba wani lokaci da za a ce an hana yin ta, tunda sallah ce ta larura, ko? To amma anan Malikiya sun ce lokacin da aka halatta nafila, amma lokacin da ba halatta ba za a yi ba. Kaga mu lokacin da rana ta kusufi mun yi, amma da yawa mutane su ba su san ma an yi ba wannan ranar lokacin da ta yi kusufi. Muka zo muka yi sallah, wanda ya bi mu ya zo ya bi mu, wanda bai bi mu kuma yi kenan ya je yi. Wasifatuha, yadda ake yin ta. Raka'atani fi kulli raka'atin ruku'ani. Raka'a biyu ce, amma kowace raka'a ruku'u biyu ake mata, sujada biyu. Wannan sallar raka'a biyu ce, amma kowace raka'a ruku'unta biyu ne kuma sujada biyu. Bigairi azanin, babu kiran sallah, wala iqamati, babu iqama. Wa yaqra'u fil qiyam al awwal, a tsayawar farko, raka'a ta farko, min raka'atil ula, a raka'ar farko, ba'da al-fatiha, bayan karatun Fatiha, za a karanta suratul Baqara. Liman ya kama sallah sai yayi izu 5 ba su muni ɗaya, sannan za a kama gwiwa.
An yi tanin ruwa.
Sai an ci abinci, sai an ci abinci an ƙoshi, ko? Ah, ai baka sani ba, ai zuciyarmu ce ta tsiki. Amma inda ba don zuciyarmu ce ta ƙaiƙahe ba, kai da kaga rana ta yi kusufi gabanka yana faɗuwa.
Musibar ta kai a haka.
Musibar ta kai a haka. To amma ai mu ko a jikinmu, ko a jikinmu.
Wani ma lokacin sabon Allah yake wani.
Ba ka ganin yanzu ma wani ma lokacin da ta yi kusufin duk ba sani ba. Kuma su Turawa suna can suna ɗaukar hoto. Ko ba ka bane ba?
Iyayen shagara ba.
Eh, su sun je sun kakkafe kyamara suna ta ɗaukar hoto. Mu kuma nan ma kowa ma bai san me ake ba. Muka zo muka buɗe lasifika muka yi sallah a masallaci. Amma wanda suka bi mu suka bi mu, wanda ba su bi mu kuma suka bar mu kai karmu. To raka'ar farko Tsewa ta farko a raka'a ta farko za a karanta Fatiha da suratul Baqara. Wa fil qiyam Thani, tsayawa ta biyu a raka'a ta farko za a karanta Fatiha da Ala Imran, ba'da al-Fatiha ta Ala Imran. In ka miƙe sai ka karanta Fatiha da sura, sai kai ruku'u. In kai ruku'u, in ka ɗago daga ruku'u, a maimakon ka tafi sujada sai ka sake yin Fatiha da sura, sai kuma a sake ruku'u. Kaga ruku'u ne kenan? Kafin a je sujada an yi ruku'u biyu, kuma an yi tsayawa na Fatiha na sura na izu na
10.
7.5. Da Bakara da Ali Imran ai 7.5 kenan. A wata kira'ar ma Bakara ce da suratul Nisa, sannan kuma daga baya karanta suratul Bakara da Ma'ida.
Yanzu malam, wannan ne aka samu limami bai haddace wannan bakara ba, bai haddace annan ba. Suna ba. Ko da ne wanda haddace.
Ba zai riƙe takara a hannunsa ba.
Sai ya riƙe. Me kace?
Sai aka samu limamin kuma da za su yi.
Sai ya karanta inda ya iya.
Yawwa.
Eh, a ya karanta inda ya iya, yanda ya sauka. A yanzu ba za mu yi izu 5 ɗin ba, saboda in ka ce za ka yi izu 5 ɗin, a haidai kai harkar kai kaɗai.
Ko malam ba su ma da rana.
A'a, dai in akwai kaɓaki a gefe, shinkafa kaza aka ce an gama sallah za a ci, ko kuwa in dai akwai abinci cewa an gama sallah za a ci, to za a ɗan daure.
Ko kuma an gama kowa za a ba shi kuɗi.
In an gama kowa za a bai kuɗi.
Za a jira.
Al-Fatihatu Ala Imrana, Fatiha da kuma Ala Imrana a raka'a ta biyu, a raka'a ta biyu a raka'ar farko, ko tsayawa ta biyu kai a raka'ar farko. Wa fil qiyam ath-thani wa fil qiyam al-awwal fi rak'ati ath-thaniya, a tsayawar farko a raka'a ta biyu, ba'da al-Fatihati nisa, bayan suratul Fatiha sai a karanta suratul Nisa. Wa fil qiyam ath-thani ba'da al-Fatiha al-Ma'ida, bayan an karanta Fatiha kuma ya karanta Ma'ida.
Na'am.
A tsayawa ta biyu bayan ka karanta Fatiha kuma sai ka karanta Ma'ida. Kaga tsayawa nawa kenan? Tsayawa huɗu, ruku'u huɗu, sujada huɗu. Wa zai mana?
Bayan an karanta?
Bayan karanta ba. A yanzu ka karanta, in ka karanta ai sai dai mu yi a salata nan. Yawa malam.
Na'am.
Yayi. Kaga raka ta bi ma yayi haka. Kun gane wannan kalar sallar? To karatunta a fili ko a ɓoye?
A fili.
Karatunta a fili ko a ɓoye?
A fili.
A fili kuwa? Suka ce sallan azahar, ai sallar rana ai karatunta a ɓoye ake ko? Ko a fili ake? Da haka mu nan Malikiya suka ce asirta karatun za a yi. Wasu kuma suka ce bayyanawa za a yi. Amma sallar rana za a asirta karatunta ne ko? Tunda babu kuɗi ba. Wasu kuma suka ce a'a, za a yi karatu a fili, tunda duk za a sa ta a salon, tunda ita ba ta da lokaci. Ba za a ce ta yi daidai da salatul istisqa'i ba ko sallar idi ko? Saboda ita kamawa take. Za a iya yin ta da azhar, za a iya yin ta da la'asar ba ko? Lokacin dai da rana ta yi kusufi lokacin za a yi sallar. Haka ne ko?
To kun ji, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya idar da sallar, sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, mun ga ka kamo wani abu kayi gaba, ko mun ga ka dawo baya." Yace, "Ai da kuka ga nayi gaba gaba, ai 'ya'yan itatuwar aljanna na kamo."
Allahu akbar.
Na miƙa hannu zan kamo muku ku ci. Da na miƙa hannu, da na kamo su, kamo su zan yi, da na kamo su, tsinko su zan yi, da na tsinko su kuwa za ku ci. Inda kun ci kuwa, to ta faru ta ƙare, duniya ta tahi. Tunda ba za a ci kayan gidan aljanna ba sai bayan duniya ta ƙare. Aka nuna mar aljannar ya gani da idansa. Sannan suka ce, "Mun ga ka dawo baya." Ce, "Wuta na gani."
Allahu akbar.
Ce, "Ban taɓa ganin masifa irin wannan ba." Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Da haka sai ya ce kuma a an mun bayani cewa za a fitintine ku a cikin kabarinku, amma mutumin kirki sai in an tambaye ya amsa, amma fasikin mutum kuma an tambaye ya rikirkice, sai kawai su dinga jibgarsa. Haka mala'ikun za su yi masa. Allah ya saba mu ba ne.
Amin.
Duk tanadin azabar da aka yi, Allah ya raba mu da ita.
Amin.
Kai, damuwa da rikici da jinyace-jinyace irin na duniya ma, Allah ya raba mu da shi.
Amin suma amin.
Duk jinyar da za ta rikirkita mu, a danka mu a hannun likita ya yadda ya da mu, to Allah kar ka dora mana ita.
Amin malam.
Eh.
Amin.
A dora a danka ka a hannun mai zaman jinyar ka, sai dai i kwantar da kai ta da kai, sai dai i murgina ka. To Allah kare ba mu irin wannan jinyar.
Amin suma.
To mun ji bayanin sallar kisfewar rana ko? Sai kuma kusufil kamari, sallar kisfewar rana, wata, sunna ce. Kisfewar wata. Ya ake yi? Za ku ji inda Malikiya suka yi, za ku ji kuma inda wasu malaman suka yi.
Na'am.
Wasu malaman, kun ji bayanin an ce a yi sallar kusufil kamari a abin nan ake yi, asirce ake ko? Tunda wanda Ibn Abbas ya rawaito ya ce sun kwatanta sallar Annabi sallallahu alaihi sun ga cewa Suratul Baqara ya karanta, kaga kenan a asirce. Samaratu bin Jundub ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ja su sallar kusufil shamsi amma bai jiyo muryarsa ba, kaga ya tabbata cewa a asirce ake yi. To kuma sallar kusufil kamari, maluma sun tafi akan cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita sallar kusufil kamari an rana ta yi kusufi ne daidai da lokacin da ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sunansa Ibrahim. An kai shi gidan wani makeri, yana matar makerin ce take shayar da shi.
Na'am.
Abu Yusuf shi ne mijin matar da take shayar da Ibrahim ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To an kai shi shayarwa gidan, sai ya gamu da jinya, sai ya rasu, yana ɗan wata 16. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce yana da uwar goyo a aljanna da za ta cika, da za ta yaye shi a can. To ranar da ya mutu, ranar kuma sai rana ta yi kusufi. Sai mutane suke cewa ai rana ta yi kusufi ne saboda mutuwar ɗan gidan Annabi. Sai Annabi ya ce, "Kai, ku dakata, ba rana ba ta yi kusufi saboda mutuwar ɗana ba." Ka ji masu gidan Allah kenan ko? Sai ce ta yi kusufi ne saboda dama haka Allah yake ikonsa. Da rana da wata aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani, ba sa yin kusufi saboda rayuwar wani. Ku dai in kun gansu ku yi ta sallah.
Na'am.
Amma yanzu inda wani wali ne rana ta yi kusufi, ya dinga cewa ai walin ne ko? Ai rana ma ta yi kusufi saboda mutuwarsa. Eh, mu'jiza ce. Kuma in ɗansa ne ma ya mutu ba zai hiru zai. In ɗansa ne ya mutu rana ta yi kusufi, hiru zai. Saboda dama su kaɗan suke jira ko?
So suke wata 'yar karama ta ɗan gifta yake nan a riko da ita a talilo ana damfarar mutane. A duniyar nan ma yau za ka zo ka ce wai ba za ka ci ba da addini, ka ci da addini, me ya amfanin haka? Kai ko addinin mutane zai gurɓata ma ba ruwanka. Wa salatul kusufil qamar sunnatun. Da haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rana da wata aya ce daga cikin ayoyin Allah, to in shi ma sallar kusufil kamar irin wannan za a yi. Wannan shine yabo a Shafi'iyya da Ahmad bin Hanbal, haka mai Muguni ya ƙarfafa a cikin littafinsa. Amma mu a Malikiya kun ji yadda abin yake. Wa salatu kusufil qamari sunnatun, sunna ce, wa sifatuha kasa'ir nawafili, irin kowace irin nafila ce, nafila ce irin kowace. Raka'atani bi ruku'un wahid wa qiyamun wahid, raka'a biyu ne kowace raka'a, ruku'u ɗaya, sujada biyu, tsayawa ɗaya, ruku'u ɗaya, sujada biyu, tsayawa ɗaya, ruku'u biyu, ruku'u ɗaya, sujada biyu. Nafila ce ga magari ko ba wannan, ba irin wannan ba ta haka suka ce. To Abdullahi dan Abbas a Basra, yana gwamnan Basra, rana ta yi kusufi sai yi musu sallah, ai wata ya kusufi, ya kira mutane aka yi sahu a masallaci, aka yi salatul kusufil kamari, kuma ya yi raka'a tsayawa biyu, raka'a ruku'u biyu, sujada biyu, irin yadda ake yi a kusufin shams haka yayi a kusufil kamar Abdullahi Abbas. Da haka da Abdullahi Abbas da Nakhai da Ata duk sun tafi akan cewa salatul kusufil kamari irin salatul kusufi shamsu za a yi.
Na'am.
Raka'a ɗaya mai ruku'u biyu, mai tsayawa biyu, ruku'u biyu, sujada biyu, tsayawa biyu, ruku'u biyu, sujada biyu. Kun fahimta ko? Amma da Abu Hanifa da munan Malikiya ya suka ce nafila ce irin kowace, raka'a ɗaya, tsayawa ɗaya, ruku'u ɗaya, sujada biyu. Saboda abin da ya sa Abu Hanifa ya ce haka shine ai da daddare wa ina za ka je ka tattaro mutane, kowa yana gado. Da haka suka ce kowa isallarsa ya gangaro ya sauko daga gado ya tafi je yi alwala, ya zo yi sallah da matarsa a ɗaki. In gauro ne kuma ita tasa shi kaɗai, ko? Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ko da yake ai gauro ba kwana shi kaɗai, dole sai da 'yan kwana masu kai da gindi kenan ko? Ko akwai goro a nan kare ce ina masa cin fuska ko? Babu? Na? Ku ce babu gyauro a nan. Akwai gyauro? Eh, aminan su?
Ana ta wulakanci.
To haka suka ce. To yanzu wanne ne kuke ganin, wanne ne matsa mata ba kai? Wannan an ce saboda Abu Hanifa da Maliki, saboda kowa yana kwance a ɗaki, in ka ce za ka tattalo mutane za su sha wahala. To suka ce sai kowa isallarsa a ɗaki shi kaɗai. Wannan kuma suka ce a'a, jam'i za a yi. Wanne ne bi? To ai kowa ya tasa ma ba ta samuwa, sai dai a dinga dukan turmi. Eh?
Idan fi ne jam'i ya fi.
Idan fi ne jam'i ya fi.
Fi ne kan jam'i ya fi.
Gaskiya ne, a yi jam'in ya fi. To kaga saboda wani shi kaɗai ɗin ba zai ba. Don ni ma na taɓa yin sallar jam'i ta kusufil kamari a gida a wajera, mun taɓa yi. Wannan almajirai na ne masu ka zo suka, saboda duk mun yi Izziya da su, amma ko mun yi hadisi da su, wasu duk mun yi hadisi da su, suka zo suka ce, "Malam, ya haka?"
Sunan na buƙata.
Eh, na ce, "Ya haka, ya haka?"
Na ce suka ce ya haka, na ce ya haka. Wai ai sun ji a Izziya mun yi karatun nan, kai ka ɗora mana karatun nan, an ce banda jam'i kowa na fulasa zai a gida. In ce a Izziya ba, to kuma a hadisi ba. Na ce baka ji an ce inna shamsu, annabi sallama ya ce rana da wata ayata min ayatin lahi la yakhsifani ko la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi wala wa idza ra'aytum zalika fafza'u ila salati. Haka haka bai raba ba, ya ce rana da wata aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji, in kan gansu, in kun gansu ku yi sallah. To kuma hi watan bai ba, sai rana ce ta yi kuma yayi sallah. Kaga kenan tunda ya ce in an gansu a yi sallah, kaga irin wacce ita za a yi, ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
In ce na bi ku hujja. Kuma Abu Hanifa abin da yasa ya ce saboda mutane ka tara su cikin dare zai wahalar da su, da haka ko ita su a gida. An gane ko? Amma jam'i ya fi. Kun gane?
Na'am.
To amma kaga yanzu ana tunkwal tunkwal, wani ya zo, ai abin da ya sa ma na yi sallar a farko farko ne wajen 2002 fa ko 2003, kaga wajen shekara 22. Shi kenan wani tun daga wani ya kwankwasa mun ƙofa, malam a taimaka wata bayar lafiya. In ce a to ya ka ɗauko mota mu kai ya asibiti.
Allahu Akbar.
Ya ka ɗauko mota mu kai asibiti, taimako za a nema, a nema mar taimakon kuɗin magani za a nema komi, wai a zo a taimako wata bayar lafiya. Na fito na ce, in ce to mun ba mu yi sallah to tunda abin haka ne. Kuma yan mutane aka yi ta zaga gari ana zikiri, haka suke, a yi ta zaga gari ana zikiri. Wani ma muna sallah za a zo a yi ta zikirin a gaban mu, wai ba daidai muke ba. Kuma ni abin da yake ban haushi ne, wato su malaman da aka da su waɗanda suke yin hakan suka yarda da su, su kuma in suna hakan ba su iya gaya musu ce kai ba fa daidai ba ne, abin da yake littafi kaza ne, ba za ka gari ake ana sallah ba, ana zikiri ba.
Kuma malam da wuya
Ai shago ne wannan, ana kasuwanci ba tashi.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Kar ka je ka su wasu ba sa so su yi wa'azi saboda kar wanda yake baka ka faɗo laifinsa ya zuciya. Ka gani, kaga wannan, to wannan in dai kana sa rai a hannun mutane, ba a hannun mutane, to ba za ka yi wa'azi ba, za ka yi wa'azi ba, dole ne. Kuma kana nan sai ka sa wani, sai ka fusata wani, kuma wata rana ka sa ya murna. Eh, wata rana yanzu ba wani mutum ba zuwa ya dinga mun godiya ba, daidai lokacin da muke rigima ba ta da gaskiya, daidai lokacin kake nasiha a kanta.
Kai kuma baka sani ba.
Ni ban sani ba. Tana cikin faɗa sai kawai muka fara karatunmu na asuba, kawai sai muka fara karatu, ya ce to tahi ki ji. Wata mata zo ta ce malam yau na ji abin da kake faɗa, ni ko na tahihi, na ce tahi ka ji abin da malam yake cewa. Kaga wancan ka ji ka kyau, wancan ya murna, wancan kuma ya bihi. In ka faɗi laifin mutum ya jawo yinka. Na haka mu ba mu da he ka zauna, he ka je ɗaurin aure ka zauna ka miƙa mutane ka ga yayi haka. To kai ba kai mar komai ba, amma sai ga yana ɓacin rai, yana huci, baka san me kai mar mutum.
Ka ambaci.
Eh, haka ne. To kaga yanzu wannan in baka yake ma ya daina. To kaga da ka kwallafa rai ka dinga nema a hannun mutane, kwara ka tsaya da kafarka ko?
Gaskiya.
Eh, ka tsaya da kafarka, duk abin da in kana malami duk talaucin ka karma wani ya gane. Ba wanda zai gane ka baka da kuɗi.
Na'am.
Tunda in ka ce za ka nema a gurin mutane, to kuma za ka dinga taka tsantsan, ka iya bakinka kar wannan kar hanyar ta ƙwace. Wal qiyamu bi ruku'in wahid wa qiyamun wahid, wal qira'atu fiha jahran, ita kuma karatunta a fili ne tunda sallar dare ce ko? Wala yajma'u laha, ba a yi mata jam'i. Wannan haka malam ya ce. Ya ce ba a yi mata jam'i, amma mun ce a ne mata jam'i. An gane ko?
Salatul istisqa'i, sallar shayar da fari. Sallar shayar da fari ita kuma a masallacin idi ake yi. Ita kuma za a yi ta yawaita istighfari ne kafin a yi sallah. Kamar ita babbar sallah kaga za a dinga tafiya ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah har aje masallacin idi. Ita kuma har aje masallacin idin istighfari za a dinga yi. Astaghfirullah, astaghfirullah ana yi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Haka za a yi ta har aje masallaci. Ba irin wannan ba a taho roƙon ruwa masallacin juma'a ko a taho roƙon ruwa masallaci. A zo a zauna kowa da carbinsa ko mata su dinga aiko da kuɗi. Ni na kasa gane irin wannan roƙon ruwa. Eh, wannan iyan Halilu ba? Iyan Tallala? To wai waye Halilin ne? Na ina ne Halilin? Wata mace wani ya zo ya ce mu wai wani ya tafka sabo. Na ce sabo me? Ya ce wai ca ya ce ruwa ya yi ruwa. Ya ce yau fa Halilu ya zubar da takwabin ruwan nasa da rigar ruwan nasa ma ya gudu hima. Sai yance kai a ganin ka sabo ya yi? Ce ya sabo. Yance waye Halilin? Waye Halilin ne? Ya ce a.
Na'am.
Ya yi hiru. Na ce a waye Halilin?
Na'am.
Sai hiru ya ce a to mala ai ku ne masu sanin Halilin. Na ce ni ba sani ba. Ni na sanyi? Amma dai ka san dai ba za ka ce Allah sunansa Halilu ba. Kuma ka ce Halilu, ka ce mai rigar ruwa, ka ce mai takwabin ruwa, ka ce takalmin ruwa, ka ce mai hular ruwa. To Ubangiji yana da takalmi ne? Naka ba Halilin, wannan Halilin kayo maguzanci ne kaji?
Yawa.
Yanzu ma ya daina. Ko ba daina ba?
Ɗan raguwa, ɗan raguwa.
Kuma daɗin saboda jahilci sai malamai su je su yi roƙon ruwa. Wataƙil Allah ya karɓa addu'ar tasu, amma ba yau za a yi ba, ba gobe za a yi ba, ba jibi za a yi ba. Tsautsayi he yasa sanda Allah ya karɓi addu'ar malaman, sanda za a yi ruwan ko mata suka sako riga da wandon mazajensu da takobi da bindiga da suka zo suka yi ta hedancin, suka yi ta hekkenci, kuma ruwan suka kai daga baso. Kaga sha za a ce su Allah ya karɓi addu'ar su ba malamai ba ko? Yasa in dai malamai suka yi roƙon ruwa ba a so wani heki kuma ya fito ya ce zai roƙon ruwa. Domin sai Allah ya karɓi addu'ar malaman kuma a lokacin da su wa'annan suke yi. Ba ta san aka karɓa ba amma ya ce ta su ce. Ko ba haka ba ne ba? Da haka ba a so in an yi roƙon ruwa ko mutanen da ba na kirki ba, mutanen banza kuma su fito su hikiyancin su da sunan roƙon ruwa. To me yawa an yi roƙon ruwan ya ce karuwan garin ma sun fi malaman garin. Kamar yadda ya faru a wani gari. Malamai sun je sun yi roƙon ruwa, karuwai suka fita suka yi ta shakkiyanci. Ƙarshenta karuwan nan ba su je gida ba sai da ruwa ya jiƙa su. Sai ke ta ai karuwan garin ma.
Sun fi malamai malam.
To kaga bai halatta ba, bai kamata ba. In dai malamai sun fita, mutanen kirki sun fita, shugabanni, to bai kamata wani shaki kuma ya je hikiyancinsa ba. To salatul istisqa, sallan shayar da fari. Sallah ce ake yin ta in babu ruwa, in an samu kamfar ruwan sama sai a je masallaci a yi sallah. Ba wai zuwa za a yi masallacin juma'a a yanka ba. Wasu garin ma har yanka ake. Akwai mutumin da malamin da muka je gurinsa, limamin wani gari ne yamma da kuɗin nan, amma yamman da nisa fa. Da haka kawai an yi wani fari wata shekara. Malamin nan aka ɗau ƙur'ani izu 60 aka hau da hikan tsoro. Sannan makaranta suka hau kan tsoro.
Na'am.
Duk wanda ya karanta takarda in ya juya ta, he je hota ka.
Subhanallah.
Aka yi ta karatu ana jeho da takardar nan, aka yi ta karatu ana jeho da takardar nan. Gurin nan ya faye-faye da takardun Alƙur'ani ne, ga su nan baja-baja, a ƙarshe ka ce irin ɓawon gamji.
Na'am.
Sannan aka sauko a lokaci kankani, aka har haɗa shi, aka mayar, aka ɗaure. Kaga wannan ai kaman gwaninta ce, wai an san an faffalla su, amma a lokaci kaɗan aka haɗa, aka haɗa, aka ɗaure, aka yi addu'a, kuma ba a yi ruwan ba. Sai muka je mu, da muka je garin, da muka je mu garin, kuna ji ko? Sai na ce da limamin, "Malam, an yi haka?" Ya ce, "An yi haka." In ce, "Subhanallah, yanzu wannan roƙon ruwa ne?" Ya ce, "I, roƙon ruwa ne." In ce, "To, Allah ya kiyaye." Ya ce, "Amin." Na ce, "Yanzu misali ɗanka ne yake so kai mara aure, da yake so kai mara aure, ya je ya ɗauko akwatinka, kayansa, kayanka a goge, a wanke, a goge."
Na'am.
Ya zo ya hau, ya tattaga, ya ɗora akwatin nan akan soro. Sai ya burkita, in ya buɗe wannan riga, ya buɗe wannan riga, ya wurgo ta. In ya buɗe wannan riga, ya buɗe wannan riga, ya wurgo ta. A gabanka kana kallo. Sannan sai da ya sauko, ya lillinke, ya lillinke, ya mayar ma, ya kaɗe ma, ya zuge ma, ya ce, "Yawwa." Ya ce, "Baba, aure za a yi mu." Auren za ka yi mar ko ka faɗa za ka yi mar? Ya hiru ya ce, "A shi ko ai bai kyauta ban ce a. To yanzu kai zancen Allah kake wurgarwa a gabansa. Kai yanzu idan ba musulmi ne wannan aikin ba, kana ganin akwai wanda zai jefar da takardar Alƙur'ani ba a hallaka shi ba? Ko ba haka ba ne ba? Naimar nasiha, naimar nasiha, malaman da muka je da su suka yi mar nasiha, suka yi mar nasiha, sai muka ce to shikenan. Ya ce to ba za a sake ba. Muka ce to haka haka yayi. Sai muka ce ai addu'a. Sai ko wani irin ɗan kanzagin malaman nan ya ce, "Ah, to malam, ku da kuka hana addu'a, ai ba ai addu'a ba." In ce to ba ku yadda ba kenan. Ai wannan abun da ka gani, inda zamanin da ne, yanzu zamani ne ya lalace. Inda zamanin da ne aka haɗa ƙur'anin nan, aka wurgohi, aka jeho takarda, aka zo aka haɗa shi, kafin a gama haɗewa ruwa ya sauka. In ce to yanzu da ruwan baya sauka ba sai a daina ba? Ko ba ka ba ne ba? Da ne ake yin ruwan yake sauka, to yanzu kuma ruwan baya sauka ba sai a daina ba? A kama wata hanyar? Kuma wallahi limamin juma'a ne. Limamin masallacin juma'a ne. Yanzu ya rasu ma, ɗansa ne limamin. Wallahi limamin masallacin juma'a ne. Aka yi haka, kuma dama limamin ɗan alfarma ne. Ina jin ba lokacin da ake naɗa limami aka naɗa shi ba, ko kuma ba a je an naɗo shi ba, ko ba a je an gudo shi ba. To. An gane ko? Wa takunu li ajli islahi dhar'i, domin kyautatuwar amfanin gona ya fara buhewa, sai a addu'a ya dawo ya girgije. Aw li shurbi haywan adami, ko kuma dabobi ko bil adama ba ruwa, sai a addu'a domin a samu ruwan sha ga dabobi da mutane. Aw ghairihi, makamancin su. Wa sifatiha ka sa'ir nawafil, yadda ake yin ta kamar yadda ake nafila ne. Raka'atani yajharu fihi ma bil qira'a, raka'a biyu ne amma za a bayyana karatu. Idan aka je masallaci a malikiyar da suka bayani, abu huɗu ne. An gane ko? Abu huɗu ake yi. Abu na farko, in an yi sallah, in ana zuwa sallah za a yi. In aka idar da sallah, to sai a yi abubuwa guda huɗu. Na farko shine a yi kuɗuba. A malikiya kenan ko? Sai a yi kuɗuba. Liman zai tahi ya yi kuɗuba, yi wa mutane bayani, yi musu bayani. Bayan nan kuma abu na biyu, sai i juya, sai ya kalli alƙibla.
Idan ya juya ya kalli alƙibla, su ma mutane dama duk suna alƙibla, suna kalla alƙibla. Sai i juya rigarsa, kafaɗar dama ta koma kafaɗar hagu, kafaɗar hagu ta koma kafaɗar dama, ba tare da ya yi sama da ƙasa ba. Domin an canja wannan kafaɗa ta dawo nan, wannan kafaɗa ta dawo nan, domin a samu canji tsakanin fari da ni'ima. Ko? Fari ya tafi, ni'ima ta tafi. Ta zo. Amma ba za a ɗauko, in mayafi ne da kai, ba za ka ɗauko sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama ba. Kar a ji aliya safila ko? Kaga ai bala'i ne wannan ko? Sama da ƙasa ai bala'i ne. Amma gefe canji gefe da gefe ba bala'i ba ne ko? Na haka sai a ya za a juya rigar kai yanzu wannan kafaɗar dama ta koma kafaɗar hagu, ya za ka yi?
Gaba a baya za a yi. Gaba a baya ne.
Nan ne zai koma baya.
Ya yi
Yawwa.
Ya yi haka.
Ta koma?
Shi ne gaba a baya.
Yi ne gaba a baya. Kaga kenan a yi ta baibai kenan ko? Ko ba gaba ne ba? Baibai kenan.
Kamar nan malam ya koma baya.
Yawwa.
Juya ta za a yi.
Eh.
Ba sai an birkita ta.
Eh. A'a, su a Malikiya suna ganin an birkita.
Dole sai an birkita ta.
Sai an birkita ta.
An yi ne, ɗinkakkiya ce, ai dole sai an juya. Sai dai irin wannan ɗin mara ɗinki.
Su sun ci, an ce cikinta ya koma waje, waje ya koma ciki. Kaga shi ne za a samu canjin kafaɗa ko? Saboda matsalar idan kai aljihun ya koma baya, to sallar ba ta yi ba. Ko za ta yi? Eh?
Za a sha wuya.
A'a. Yanzu misali, idan da sallar zami, kaga akwai lokacin da muka yi sallah. Idan muka yi sallar roƙon ruwa, ni ina gaba, amma ina jin ɗaiɗaiɗai ne wanda ba su yi dariya ba, saboda wasu ba su san yadda ake ba. Idan mutum, babban mutum ya zo, sai ga ya sa aljihun nan ɗin ya koma baya. Don da ya gani heko wannan ya ga, kai in ka ga ɗan uwanka ka tuntsire da dariya, shi ma in ya ganka ya tuntsire da dariya.
An zama Sudan ne.
Eh.
An kuma Sudan.
Kaga ba Sudan ne, kai da ba wai ba san ka da aljihu a baya ba. Eh, kaga wannan in ya ga kowa, in ya ga kowa ya yi dariya. In dai kaga ba kai dariya ba, to ka sunkuyar da kanka. Saboda kowa ya ga gani haka ya burkice haka kaman ba shi ba. To sai idan liman ya juya, su ma mamu kowa ya juya rigarsa shi ma. Kowa ya juya. Sannan kuma sai ya addu'a. Shikenan kuma sai a baje. Kaga za a yi kuɗuba, za a kalla alƙibla, liman zai kalla alƙibla, sannan ya juya rigarsa, mamu ma su juya rigarsu, sannan a ɗaga hannu a yi addu'a. An gane ko? To an yi haka, to sai to an yi sunna kenan, an raya sunna. Ba a zo da bid'a ba. Amma kuma kaga akasarin mutane abin da suke yi kenan ko? Bid'a ce. A je a zauna a yi ta wuridi, mata suna kawowa sadaka, ana aiko da sadaka daga gidaje. Kuma an tayi a rabon sadaka, kowa ya dinga jin haushin kowa.
Wani ya ɗiba da yawa.
Wani ya iba da yawa, wani bai iba da yawa ba. Ko kuma za a ce za a yi yanka. Haka ne ko?
Malam, raka'a nawa za a yi kenan?
Raka'a biyu. Raka'a biyu ce, sallama ɗaya. An gane ko? To mu je? Ne mu tsaya nan? Na'am. Na'am.
Juya rigar mutum zai iya juyo ta daga gida ko ya zo masallacin ne?
Ai sai liman ya juya za ka juya. In ka juyo ta daga gida, ai a ce ya dinga ci makalau. Eh.
Kuma, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kuma kowace sura za a iya karanta ko
Kowace sura za a iya karanta. Fatiha da surar da ka ga dama, ita za a karanta.
Allah saka alkhairi.
Na'am.
Idan an juya rigar, sai an yi addu'a za a yi sallar ko kuma sai an yi sallar za a yi addu'a?
In an yi sallah sai a yi kuɗuba, sai a yi kalla alƙibla, sai a juya riga, sai a yi addu'a, sai a baje.
Malam, akwai zancen da kai akan istighfar da yi. Astaghfirullah alil azim ko astaghfirullah, astaghfirullah ta wadatar mutum ya dinga yi?
Ko ka ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Na'am.
Ko astaghfirullah al-azim.
Na'am.
Ko astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Na'am.
Ko allahumma ghfir li wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Shine istighfari din.
Na'am.
Ko Allah mun tuba. In wancan din ba zai faɗi daidai ba. A to daga dinga astaghfirullah astaghfirullah, ai ka dinga kwara ka dinga Allah mun tuba din ko wannan ma'anar ta fito. To abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada. Da muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.